ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum. Ranar Juma'a da ta wuce wani limami a nan garin ya tsawaita sallar Juma'a har mutane suka wahala matuka, har suka yi masa tawaye, masu zagi na yi, masu la'anta na yi da sauransu. Saboda haka malam, irin muwafakar da Allah ya yi wa wannan makarantar, sai Allah ya sa a ranar Lahadi 7 watan 10 sai ka karanta hadisin Mu'azu ibn Jabal da ya tsawaita har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, 'Afattanun anta ya Mu'az?' Ranar Juma'a sai sarkin Kano ya je masallacin ya yi sallar Juma'a da kansa, mutane suka ji daɗi sosai. Bayan an yi sallama sai sarki ya ba wa mutane hakuri, su kuma suka yi masa jinjina suna cewa mu dai ba ma son wannan limamin a cikin, a cire shi." Takardar da na samu kenan jiya. Wallahi tallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, billahi alladhi la ilaha illa huwa, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Ban ji wannan magana. Ban ji abin da ya faru ba kwata kwata, wallahi tallahi, magana ce ta kama na yi. Allah ne yasa ya fitar da wannan magana a bakina. Amma duk abin da ya faru, wallahi tallahi ban ji ba sai jiya da na karanta wannan takarda nake tambaya a ina aka yi haka, wane ne ya haka. Haka sha'anin karatu yake, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ina ɗaukan bakin jini da yawa. Zaka hadisi zai zo kai magana, mutum sai yana ganin wanda shi kake, sai rinka binciken waye ba shi waye baka labarin shi. Akan haka mutane da yawa suka tsane ni, suna ta surutai, suna ya je yana ta zagi mutane, yana mutane cin mutunci, cin zarafi. Wallahi tallahi ban san da wannan al'amari ya auku ba kwata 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 wallahi. Sai jiya da na karanta wannan takardar na tambaya a ina aka yi haka, aka ban labari. Amma sai a ɗauka cewa na ji ne na zo ina magana, sai a rinka cewa yana cin zarafin mutane, yana zagi mutane, yana mai ba. Abin da na ji shine kasetin da na ji na waɗannan mutane da suka yi magana, da suka yi jafa'i, suka yi ridda, suka yi menene, abubuwan da kasetin da na ji kenan tun wannan satin na shiga cikin damuwa. To wannan akida ce da take kowa ya santa. Duk sai da muka dan kai ma Alqur'ani jafa'i ko Allah ko manzo Allah ba wani abu ne wajen ka. Ko 56 haka ko 7 zuwa 8, akwai waɗansu da suka yi da'awa haka nan a Kumasi a Ghana, suka ce wannan mala'ika ne, wannan mala'ika ne, wannan ya zama Allah, wannan ya zama kaza. To sarkin Hausa, sarkin Zango a lokacin, Malam Mutakilu, shi babban shi malami ne kuma sarki ne. Ba abin da ya ce sai ce a kawo musu, aka kawo su, aka je aka kai su fada, tsohuwar fada, aka daure su a can masohun masallacin Juma'a, sai aka sa su aka daure su, ya ce kar a ba su abinci, kar a ba su komai. Sai da aka samu yini za a wayi gari ba su samu abinci, suka ce a je a fada ma sarki su fa suna jin yunwa, suna bukatar. A nan sai sarki ya ce to a kawo su. A wayannan abubuwa ne aka yi kan idanu. Aka ce ai mu mun san cikin akidar mu mala'iku ba sa cin abinci. Ko kuma kun ce ku mala'iku ne, kuma ya kuke ma'ana kun karyata kanku da kanku. Mun gane wannan shakiyancin duk akwai yadda ake magance su. Yanzu yanzu sai a nuna mutum iyakacinsa. Ba daidai ba ne ana zaune a ci zarafin manzon Allah, mutane kuma kowa yana ji. Tsoro muke kar Allah ya saukar da azaba da bala'i. Wane ne me? Wane ne? Shakiyanci ne duk, shakiyanci ne, rashin ba a samu wane ne wakilin shari'ar musulunci, wane ne ya zai zama khalifar Allah akan shari'ar musulunci, akan addinin musulunci. Duk wanda aka zagi gidansu zai zo zawo kaza, amma ana ta shakiyanci a shari'ar musulunci ba. Babu ma ja'a umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah wa yuqimu salata. Babin da ya zo cewa an umurce ni na yaki mutane har sai sun faɗi la ilaha illallah, sa'annan kuma wa yuqimu salata. Hadisin jiya hatta yaqulu la ilaha illallah, wannan kuma an ƙara aiki cikin imani kenan. Sai yasa ya zama aiki yana cikin musamman imani, sai wa yuqimu salata, su tsayar da sallah. Mun gane ko? قال حدثنا سعيد بن يعقوب الطالقاني قال أخبرنا ابن المبارك قال أخبرنا حميد الطويل عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله.
Yace an umurce ni na yaki mutane har sai sun shaida cewa babu abin bautatawa a bisa cancanta sai Allah madaukakin sarki, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, cewa kuma manzon Allah Muhammadu Ibnu Abdullahi al-Hashimi bawan Allah ne kuma manzansa ne. Wa an yastaqbilu qiblatana, su huskanci alqiblanmu, wa ya'kulu dhabihatana, su ci yankanmu, wa an yusallu salatana, su yi sallah irin sallar da manzon Allah ya koya mana mana yi. Fa idza fa'alu zalika, in suka aiwatar da haka, harumat alaina dima'uhu, jinin su ya haramta a gare mu, wa amwaluhu illa bi haqqiha, da dukiyarsu sai dai da haƙƙin musulunci. Lahum malil muslimina wa alaihim ma alal muslimina. Yaushe aka taɓa samu wani addini ko da'awa ko jihadi mai tsafta mai adalci haka? Ma'ana lahum ma alaina wa alaihim ma alaina, ma'ana abin da haƙƙin da kai musulmi tunda aka haife ka, kakanka, kakan kakanka, ba wanda ya san farko wanda ya shiga musulunci har zuwa kanka yau yana fadar cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi, ya zamo kaman kai daidai, bai halatta ba ka taba dukiyarsa ko jininsa. Ma'ana ya shiga cikin kariya ta Allah madauki addinin musulunci. Wani mai kuma mutane ke so? Sayyidina Ali ya ce mu muna yakar ku ne don ku zamo kaman mu shiga aljanna tare. Wani laifi aka yi muku banda ku ba da tukunci? وفي الباب عن معاذ بن جبل وابي هريره. هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه، وقد رواه يحيى بن ايوب عن حميد عن حميد عن انس نحوه. باب ما جاء بني الاسلام على خمس. Babin da ya zo na cewa an gina addinin musulunci ne akan shika-shikai guda biyar. Shika-shikai guda biyar din a kansu aka gina addinin musulunci. Ashe addinin musulunci yana da yawa, ba su kadai ba ne, sai dai su ne shika-shikan addinin musulunci. قال حدثنا ابن ابي عمر قال اخبرنا سفيان بن عيينة عن سعير بن الخمس التميمي عن حبيب بن ابي ثابت عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsi, an gina addinin musulunci ne akan shika-shikai, ginshikai guda biyar. Shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawmi ramadana wa hajjil baiti. Waɗannan su ne shika-shikan addinin musulunci. Duk wanda ya taho da su ya sunan shi musulmi, sai in ya aiwatar da abin da ke suka ke bata waɗannan shika-shikai da ya yi imani da su. Amma in ba wani aiki yayi aikin ridda ko ya soke waɗannan abubuwa ba, to ya sunan shi musulmi, ba ka da yadda za ka yi da shi. Yana da haƙƙin a kare jininsa, a kare dukiyarsa. Amma har ya yi wani abin da ke nuna cewa ya warware waɗannan abubuwa, to sunan shi ya yi ridda kuma kenan. Sai alkalin musulmai ya kira shi ya bayyana masa, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ridda kai, shi menene matsayinka? In ya ce eh, shi akan haka yake, shi kenan kowa ya san hukuncin ridda a shar'an musulunci. In ya ce eh, ya janye, shi kenan sai a ƙyale shi. In ya je yana yin abinsa a ɓoye ba dama sabon Allah da barna in aka bayyana shi ne ke shafan al'umma. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Amma in suka je suna yin abin su a ɓoye tsakanin su, al'umma bata sani ba, Allah ba zai kama al'umma da laifin su. وفي الباب عن جرير بن عبد الله. هذا حديث حسن صحيح، وقد روي من غير وجه عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه أو نحو هذا. وسعير بن الخمس ثقة عند أهل الحديث. قال حدثنا أبو كريب قال أخبرنا وكيع على خمس شهادة لا إله إلا الله. يا فسر wai ba a fassara shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu salata wa tuti zakata wa sawm wal Hajj, wai ba a fassara da Hausa ba? Duk ba Hausa ya san wannan. عن حنظلة بن أبي سفيان الجمحي عن عكرمة بن خالد المخزومي عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في وصف جبرائيل للنبي صلى الله عليه وسلم الإيمان والإسلام. تقول جبريل، جبرائيل، جبرائيل، على ما حسب ما ورد ما في قواميس اللغة. ذاك يتي جبرائيل نا haka ya ce babu ma جاء في وصف Jibra'ila, fi wasfi Jibra'ila, li'annahu mudaf walakinahu la yansarif, alaysa kadhalik? Lidhalika qala fi wasfi Jibra'ila lin nabi sallallahu alaihi wasallam al-imana wal islam. To shi ya ce babin da ya zo na bayanin yadda sayyiduna Jibrilu ya siffata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam imani da musulunci. To za mu gani Jibrilu ne ya siffata wa manzon Allah, ko manzon Allah ne ya siffata wa Jibrilu, ko kuwa nazari aka yi don a ilmantar da, dan manzon Allah ce fa innahu Jibrilu atakum. Jibrilu ya tambayi manzon Allah menene musulunci, manzon Allah ba shi bayani. Sanda ya gama ya ce fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Da yanzu Jibrilu ne ya siffata wa manzon Allah, ko manzon Allah ne ya siffata masa, ko kuwa a eh? To za mu karanta mu sai a yi bayani insha Allah. قال حدثنا أبو عمار الحسين ابن حريث الخزاعي قال أخبرنا وكيع عن كهمس بن الحسن عن عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر قال: أول من تكلم في القدر معبد الجهني. Yace farkon wanda ya kawo aqidan bid'an alqadar shine Ma'abadu al-Juhani. Qala, ya ce kharajtu ana wa Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari. Mai riwaya ya ce na fita ni da wannan mutumin hatta ataina al-madinata, har sai da muka shigo Madina. Fa qulna law laqina rajulan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fasalnahu amma ahdatha haula'i alqaumi. Yace ina ma da za mu hadu da wani ɗaya cikin sahabban manzon Allah, sai mu tambaye shi cikakken bayani game da bid'an nan da waɗannan suka kirkiro, suka ce ba kaddara, al'amru unfu, wai al'amari lokacin da ka aiwatar da abu, lokacin aka farar da shi, Allah ma bai san shi tuntuni ba. Falaqinahu, ya'ni Abdullahi bin Umar, sai ya ce sai muka hadu da sayyiduna Abdullahi dan Umar, wa huwa kharijun min al-masjidi, halin kasancewar shi ya fito daga masallaci. Faktanaftuhu ana wa sahibi, sai muka sa shi tsaka, muka sa shi gaba, muka sa shi tsaka, ni da wanda muke tafiya, wanda ya je gefen sanan, wanda ya zo gefen sanan. Ana wa sahibi, fa zanantu anna sahibi sayakilu al-kalama ilayya, sai na zaci cewa abokin tafiya na zai bar ni ne, zai dora min nauyin yin tambaya, shi ya shiru ya ce ni na tambaya. Fa qultu, sai na ce ya Aba Abdurrahman, ya kai uban Abdurrahman, inna qauman yaqra'una alqur'ana, ya ce waɗansu mutane suna karanta alqur'ani, wa yatafakkaruna al-ilma aw wa yataqaffaruna al-ilma wa yataqaffawna al-ilma, kulluhu jaiz. Suna neman ilimi, suna tara ilimi, kuma suna karatun alqur'ani, wa yaz'amuna alla qadara, amma duk da cewa suna karatun alqur'ani, suna neman ilimi, suna tara ilimi, suna ta fama, amma suna inkarin kaddara. Wa anna al-amra unfu, suka ce al'amari haka yake faruwa haka kawai, duk sa'an da ka aiwatar da abu, lokacin da ka samar da shi kenan, Allah bai san shi ba tun kafin ka samar da shi. Qala, sai sayyidina Abdullahi dan Umar ya ba su jawabi ya ce fa idza laqita ulaika fa akhbirhum anni minhum bari'un. Abin da yake wajibi kan dukkan malami kenan, duk sa'an da aka soki shari'a ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai bara'a duk kowane ne mai shi. In ba ka, wallahi ba za ka sayar ba wajen Allah. Hular kan aka taba sai ka zazzara idanu, motar ka aka zo aka taba danjan sai ka zazzara idanu, a baka haƙuri ka gaji a kiya. Amma aje ana cin zarafin addinin musulunci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai da komai, kaman baka damu ba, baka jin zafi a cikin zuciyarka. In baka iya yin komai, ka ce Allahumma hadha munkarun fala ardahu, subhanaka hadha buhtanun azim, sai ta yi ka fita wajen Allah madaukakin sarki. Ma'ana hular ka, takalmin ka aka sace takalmin ka bakin masallaci, hankalinka sai ya tashi. Hular ka, motar ka, keken ka ma taba aka yi masa menene aka buge, sai hankalin ka ya tashi. Amma ana yi ma addinin musulunci shakkiyanci, ana duk abin da aka dama, baka jin zafin haka a cikin zuciyarka, to ka tuhumci imanin ka. Wata rana sai an zo an kunta da motar kisa ta batir ya mutu. Ka tuhumci imanin ka, kai hankali, Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai Abdullahi dan Umar ya ce ku ce da su ba ni ba su, wa ana wa annahum minni bura'a'u, ba ni ba su, ba su ba ni. Wallazi yahlifu bihi Abdullahi, abin da Abdullahi zai rantsuwa a kansa, law anna ahdahum anfaqa mithla Uhudin dhahaban ma qubila dhalika hatta yu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Yace da ɗayan su zai ɗebi dukiyarsa, ko dukiyar ta kai yawan dutsen Uhud, ya ciyar, Allah ba zai karɓi ba sai in yayi imani da kaddara. Mun gane ko?
Qala thumma ansha'a yuhaddithu, sa'annan sai Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar ya saki, thumma istarsala, ya saki jiki yana kawo musu hadisi. Fa qala, sai ce, qala Umar ibn al-Khattab, ya ce Umar dan al-Khattab ya ce, kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yanzu ga mu a masallacin manzon Allah ko a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga yaya al'amarin ya kasance tsakanin manzon Allah da sayyidina Jibrilu da shauran sahabbai. Faja'a rajul, ya ce sai wani mutum ya zo, shadidu bayad thiyab, mai tsananin farin, mai tufa fara fes, shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin bakin gashi, la yura alaihi atharu safari, ba a ganin alamar tafiya tare da shi. Kowa ya san alamar tafiya. Duk sa'an da mutum zai tafiya, ko jirgi za ka shiga, jirgin sama ko menene, ka goge rigarka, ka sa, ka yi ado, ka ci menene. In kuka yi tafiyan awa 1 ko yini 1 ko yini 2, duk inda ka sauka za a ga riganka ya tamuke, riganka ta tamuke, za a ga alamar fusu a gashinka, za a ga alamar kura. Daga ganin ka an san wannan daga tafiya ya fito. Balle zamanin da da ba kwalta ba komai, adikun da mutum ke riƙe da ko jakar da mutum ke riƙe, sai ga tayi jakar tayi ja saboda tafiya aka yi a hanyar akan kura. To duk wannan ba a ga kowace alama da ke nuna cewa wannan bako ne, matafiyi ne ba. Wala ya'rifuhu minna ahad, tare da cewa gashi nan ba shi da alama matafiyi ne, to da kamata ya a ce mun san shi in mutumin Madina ne. Kuma ya ce ba wanda ya san shi a cikin mu baki ɗaya. Wayannan al'amura guda biyu da suka hadu sai suka daure masu kai. Hatta ata nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo tiriyan tiriyan, sai ya zo ya zauna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma abin da ba su saba gani ba sai suka gani. Wani suka ce bai yi sallama ba, wani suka ce ya yi sallama, mai riwaya ne bai kawo ba, zantuttuka ne malamai suka yi. Abinda hadisi, sai ya zo ya zauna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa alzaqa rukubatahu bi rukubatihi, sai ya kusa ya zauna, ya kusa hada gwiwansa da gwiwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa wada'a yadayhi ala fakhidaihi, aka ce sai ya dora hannunsa tafukansa guda biyu akan cinyoyinsa guda biyu. Wani suka ce a'a, sai ya dora tafukansa guda biyu akan cinyan manzon, a cinyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja. Akan cewa ya dora tafukansa akan cinyoyinsa, zama zama ne na ladabi na ɗalibin ilmi mai neman ilimi. Akan cewa ya dora cinyarsa akan tafukansa akan cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kuma sai ya dada shigar da su duhu. Thumma qala, sa'an nan sai ya ce, ya Muhammadu, abin da kusan ba su taba ji ba. Duk da waɗannan al'amura da suka faru, sai da shigar da su duhu kuma ya ce, ya Muhammadu. Daga jin wannan kira sun san anya wannan mutumin Madina ne kuwa, anya wannan mutum ba. Mal imani, menene imani? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an tu'mina billahi, ka ba da gaskiya da Allah. An tu'mina billahi, ya ce ka ba da gaskiya da Allah. Yaya ba da gaskiya da Allah yake? Ai bi wujudihi, ka ba da gaskiya da samuwar Allah, wa annahu muttasifun bi sifatil kamali, cewa Allah shi ke ya siffatu da sifofi na kamala, munazzahun an sifatin naqsi, kuma Allah a tsarkake shi daga sifa ta naqsu. Mecece sifa ta nakasu? Ajizanci, yunwa, menene da mai, kana buƙatar mace, kana buƙatar kaza, mutum ya zo ya kwanta ya yi yawon baki, bakin shi na ɗoyi, ya je ya fitsari, ya je ya zubar da menene da menene, sa'annan kuma ya ce shi Allah ne. Mace ta tashi, ga sunan gaddan a cikin birni, ga sunan ta tashi, ga haila, ga shakiyanci, ga ta ce ita ma ta zama Allah. Saboda wai aqidar tasu kenan. Ko an faɗa maka, in an bayyana ma hakikanin al'amarin ma haka yake, in ma ba bayyana maka ba, wallahi tallahi inda zaka tuke kenan. Ba wai wai aka ji ba. Na yi tarbiyya, duk abin da ke ciki na sani. Eh, ina so shi zama babban shehu, tara kuɗi ne ma. Kuma duk wanda ya isa kuma ya ce a'a, ba haka tarbiyya take, wallahi tallahi ba shekara 4, 5 na faɗa wannan magana, ba wanda ya sai musu. Karshen abin da za a yi, zikiri azkaru za a baka. Allahu kullu wa dharal wujud wa ma hawa, in kunta murtada bulugh al kamali fal kullu duna Allah in haqqaqtahu adamu ala tafsil wal ijmali, tajalla li al mahbuba fi kulli la'zati wa shahadtu. A baka zikiri, ka je kana yi, ka je kana yi, ka je kana yi, kullum sai ka zo, menene wannan? In ka ce loudspeaker ne, me wannan loudspeaker ne? Shikenan, ba kai usuli ba, je ka sake yi. Kana nan wata rana shaidan zai zo ya zo jefa ma zuciyarka, saboda wake wake, sai a ce ba ka karanta Alqur'ani ba, za ka karanta littafin fiqh ba, ba za ka karanta littafin hadisi ba, ga ka kai kadai kana zikiri, ga yunwa, ga duhu.
Tilas kwakwalwar mutum ta buga, tilas shaidan ya zai wasa da hankalinsa. Wata rana da kanka za a ce menene wannan, sai ka ce Allah ne. Menene wannan, ka ce Allah ne. Kai ba Allah ne, wani Allah ne, komai ya zama Allah. To kai usuli kenan. Sa'an nan kuma sai a zo tarakki, sai a zo menene, komai ya kasance ya zama kaza, komai ya kasance ya zama kaza, komai ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza. Ba abu ne da yake fili ba, abin da aqida ce, tarbiyya aqida ce da aka hada da yahudanci da nasaranci da buziya da addinin musulunci. Duk wanda ya karanta tarihin addini ya san da wannan. Shi yasa ba laifi wajen shi ya taka alkur'ani, yayi najasa kan alkur'ani, ya kekece ce alkur'ani duk ɗaya ne a wajen su, ba komai. To shi yasa wa abdu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, shi yaqini ya zo masa lokacin bai sai ya ga dama yayi sallah. Za ku ji cikin kasetin su ai, za ku ji abin da suka faɗa. Sai ya ga dama yayi sallah, bai ga dama ba, waye zai masalla? Kana yi ma Allah sallah, yau ka zama Allah, kuma waye zaka masalla? A wallahi tallahi wannan haƙiƙa ce, haka al'amarin yake. Wanda kuma ya ce a'a ba haka ba ne, shikenan ya fito ayi, shikenan a tafi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعالى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Saka da alheri.